Marayu, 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 don Allah a taimaka wa marayu na ƙasassu, tsofaffi har zawarawa, ‘yan yara marasa galihu mu duba. Hajiya Nana Yari Marabiya sakawa, aikin da kika yi Rabbi zai yi karɓawa.
Kudurinmu, so inda yiwuwa sai ki ba da lokaci da za ta zo ku yi rikodin a cikin shirin Gatan Maraya.
So zan mata.
Wannan shi ne abin da ya kawo.
It's a welcome irin development zan ce. Tunda abubuwan da ya kamata a ce dama iyaye matan suna yi kenan. Last week idan da ka saurari Gatan Maraya za ka ji mun yi da wata kaji ko?
Na ji shi.
Hajiya Maryam Magashi.
Shi sa ma na ce lallai lallai ya kamata.
Ita ma ta zo, so irin wannan activities ɗin take yi, kuma ita ma jajirtacciyar mace ce. Sai ta je Rahama Rediyo aka bata contact ɗina, sai ta kira ni na bata time. 2 weeks ma ne da ita. Eh, muka zo muka yi. Alhamdulillah, kuma akan abin da ta ɗora ɗin har an samu wanda ya yi alkawarin zai ɗauki nauyin shi wannan yaron na ya gamu da matsalar kafa.
Yanzu ma mu ma mai kafar za mu je gani.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To shine aka samu wani daga ɗan dago ya ce insha Allahu ya shiga cikin al'amarin, har ma sun je an ga inda yaron ya dandan na bi su. Ka san baba ta haka da karambani.
Na sani.
Haka ne tsallan baɗake na bi su muka je.
Tabbatarwa. In ba kya nan ma za ki tura ni na
Sosai, sai muka je nan asibitin Kuroda.
Kuroda.
Eh, ana aka yi admitting yaron. So already an yanke kafafun ma. Duka guda biyu sun zama damage. Saboda maraya ne, ba wanda zai ɗauki responsibilities ɗinsa. Kuma yaro matashi. Amma an yi neglecting ɗinsa. Kafar faɗoyi take, tana fitar da tsutsa, tana fitar da koren ruwa, hajiya. Kuma a haka ike fafutuka, ike rarrafe, yake neman abin da zai ci. He has nobody. Muna kwana da 'ya'yanmu a kan gado.
Wallahi.
Mu ci mai kyau, mu sha mai kyau.
Yi wallahi har a yi
Kuma sunan mu musulmai, daga an wa annabi salati a tafke.
Shikenan.
Amma practically ba aikin annabi.
Wallahi ba a yi. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kullum shi yasa zaki ga ina gaya wa mutane idan ina gabatar da shirin nan. Taimakawa maraya ba far'ayi ba ne, wajibi ne. Wajibi ne ka taimakawa maraya. Amma mutane sun mai da shi gashi nan arna suna shigowa suna tallafa marayan, suna ba su addinin Kiristanci. Mu muna kwance sai dai mai ta counting a banki. Muna da 100,000 kaza ne ya ƙaru miliyan kaza ce. Ni na rasa inda kwakwalwar mutanen mu ta tafi wallahi. Wannan barbaric document, na rasa wace irin rayuwa ce muke ciki. Mun ƙi koyi da sahabbai, mun ƙi koyi da faɗar annabi, hajiya, magabata na ƙwarai da suka tafi. Mun ƙi koyi da su, mun zubar, sai dai accumulating wealth from one way or the other. I don't know where we are heading wallahi. Shi yasa na ƙirƙiri program ɗin. Sanin mahimmancin sa, a ran da na ƙirƙire shi na ba da synopsis ɗin, a ranar aka yi approving, a ranar na fara presenting. Wallahi hajiya, a ranar tun daga lokacin ake ta abu ɗaya. Kin ga su ne zama cikewa nake. Wasu yara ne suka zo, marayu ne ba su da iyaye. Ba uwar ba uba, daga kawon mai gari suka zo, suka ce su so suke in musu hanyar da za su samu sana'a. Sana'a suke so za su koya yadda za su tallafa wa rayuwarsu. Tun daga kawon mai gari suka tako da kafar su Garanti Rediyo gurina. Ba su ci komai ba. Ɗaya shekara ta 15, ɗaya shekara ta 17. Me zai sa arne yaro yarinya yadda take da ƙaramar zuciya ya ba ta abinci, ya ba ta sana'ar, bai kiristantar da ita ba? Kuma wallahi sai Allah ya tambaye mu. Kaf ɗinmu mutanen Kano sai Allah ya challenge ɗinmu. Saboda dole ne mu da'awa, dole ne mu rinka propagating. Amma mun zauna redundant, muna barin ƴaƴa mace ta rinka yawon neman abin da za ta ci. For what sake? We are all Muslims. Jihar Kano ta musulmi ce. Idan ka ga arne bako ne wallahi.
Hakika wannan haka yake.
Idan ka tafi yawon irin propagating shigar da kiristoci, mun shiga wani gari ana ce masa Tum, a cikin garin Sumaila yake. Wallahi idan ka hau wani dutse sannan za a gangara da kai. Ni dai ta ne su bannan dunguro da kaina. Idan na ƙara sato, in ban ƙara sa su kawo ni gida.
Wanda kuma ko?
Eh, haka aka rinka jan Mazaunai da haka aka gungura. Ni dai Annabi nake kira, ina salati. Da haka na dungura, na ce na duro, suka ce i na duro. Ku ɗaga ni, aka ɗaga ni, aka shigar da ni garin. Suka ce rabon da su ga wani ya shigo garin da nufin ya zo ya musuluntar da su ko ya musu wani abu tun zamanin Sardaunan Sokoto. Ruwan kududdufi suke sha.
Wanda Sumaila akwai coci 81.
Ruwan kududdufi suke sha, hajiya. Ba wanda yake zuwa ya ce musu la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Wa'inda suka karɓi musuluncin a hannunsa don Sokoto duk sun mutu, hajiya. Sai wani tsoho guda ɗaya ɗan shekara 79. Wallahi ran da na gida ban iya bacci ba, kuka kawai nake yi. Me musulman jihar Kano suke yi? Me muke yi dan la ilaha illallah? Dukiya Allah ya baka ne domin ka nemi lahirarka da ita. Amma sai dai kullum accumulating wealth, ana kidaya. Muna cikin musiba wallahi. Kuma wallahi azimi, irin wa'annan ƙungiyoyin da iyaye mata suke ƙoƙarin ƙirƙira a saka matasa masu tsayayyar zuciya, daga haka za a fitar da manyan mutane da za su riƙe ƙasar, tunda wayannan tsofaffin kurayen sun kasa. Inda Allah ya rage wa aya zaki, ba ni da kuɗi, amma da ina da kuɗi sai na sai mutuwa da kuɗi na. Wallahi sai na shiga ne blastarin ɗinsu a social media kawai nake. Da kina da contact ɗina, za ki ringa ganin irin rubuce-rubucen da nake. Ana cewa ina media, amma wai ina challenging gwamnati. Who the hell are they? Barbaric document, hajiya. Bakin ciki nake ma a kira su a ce su ne shugabanni na.
Tabbas.
It's a shame to me, wallahi tallahi. Gaba ɗayan 'yan arewa na yi challenging ɗinsu. It's a shame a ce wa'annan shugabanni na ne. To wayannan ƙungiyoyi naku, ire-iren su ne za a taimaka, da irin su nake hirarraki. Kuma dama na fi son in samu matan. Duk maza ne suke ta zuwa. Yanzu ke ce ta uku.
Masha Allah.
Shekara 3 ana gatan maraya, ke kaɗai ce. Yanzu ke ce mace ta uku da take da ƙungiya ta kanta take fafutukar taimakon marayu. Idan mace ta ajiye ɗaki ya fi wannan sub ɗinta ne, bango zuwa bango sutura ce a ciki, ga akwatuna daga bango zuwa ƙasa, jakar bakko ta ciccika. Me take da su? Anko, tafiya Dubai, hajiya, tafiya Ba su da shi.
Ba su da shi. Ai mun je wani ƙauye haka.
Yaran da suka zo kayan a nan gurin, buhu guda wata mata ta kawo, Hajiya Mandiya ta ɗauko daga Abuja, ta zo ta kawo min kayan. Haka na zazzage kayan na ba wa waɗannan marayun da ke gani, na ba su alkur'anai, na ba su takarda da za su je su koyi makaranta. 3,000 3,000 ake sayarwa. Kuɗin jakata na fitar na sai musu fam ɗin. A gidan nan ana advertising, na ce su je su koyi sana'a, tunda har Allah ya ba su zuciya.
Ne Allah ya
Kuma idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su mijin aure, nace su zo. Satin da ya wucewa mun ba wata yarinya katifa da fulalluka da zanin gado da waye. Ta samu miji zai aure ta, ba wanda zai mata komai. In ka je ka ga makwabtansu manya manyan gid kai.
Ubangiji Allah ya shiga.
Arzikin Annabi da Alkur'ani. Muna da voice, kin gane hajiya? Muna da voice saboda we can talk to public, kuma they can hear us, saboda Allah da ma'aiki za mu faɗawa. Amma ba mu da wanda zai finance.
Babu.
We didn't have
Source.
We didn't have. Kuma muna da mata waɗanda suka amsa sunansu mataye ne, wata amma ba za su yi wa lahira ba, sai dai su saka gold fari da ja, su saka gagara gasan, an je taro su rinka rawa da surukai, ana kashe kuɗi ana musu, sun ɗaura gashin tinkiya ko na kare ko na jaki, sun yayyaɓa kwalliya kamar aljanu. Ki rinka yin abin da Ubangiji zai tambaye ki a cikin kabari, baki da hujja. Ba musulunci ba ne.
Ba musulunci.
Kina faɗa yanzu sai a ce kanki bai waye ba, jaka ce ke, kina na a primitive life. They don't know what they are doing. An canja mana alƙibla gaba ɗaya, an lalata ƙwaƙwalwar yaranmu daga shaye-shaye, mata da maza. Ba abin da suke yi sai shigar tsiraici, shigar banza, shigar wulaƙanci. Wai shine wayewa. Ƙasar musulunci, ƙasa irin ta Kano, kina fara irin wayannan maganganun za a tura assassin ɗinki.
Haka ne.
To amma idan aka kashe ki akan wannan tafarkin, wallahi kin yi shahada, hajiya, saboda shine mafi ƙarancin imanin da zaki iya bayarwa. To nobody will finance you to do that. To ba abin da za mu yi ta yi dai addu'a za mu yi ta yi.
Haka ne.
Allah ya sama mana mafita. Allah ya fitar da mu daga cikin wannan bala'in. Allah ya sa mutanen mu su gane.
Amin.
Kuma samun irin kuɗin ci gaba ne, kamar yadda na gaya miki.
Mu rinka samun waɗanda suka amsa sunansu a mata suna karɓar wannan abin, suna ɗora yara ƙanana watan wata rana da za su yi building ƙasar.
Haka ne.
A daina ba wa azzaluman kuraye shugabancin ƙasar nan, mata da maza, a rinka ba wa yaranmu. They are vibrant, they have thinking, they have focus.
Haka ne.
They know what they are doing, kuma they have the knowledge, both Islamic and Western.
Western, gaskiya ne.
To me za a ce da rayuwa, hajiya? Rayuwar mu tafiya take. I am above 50 years. Maybe you are above or you are under. So wa'annan su ne matasa. Su ya kamata a building, a gina musu. Taimakawa maraya wajibi ne da shi da marasa galihu. Ba wai sai ka ga dama ka cire fairly use ka ba su ba. Yadda ka yi wa kanka, kai wa iyalinka, haka za ka yi musu. Kuma wallahi idan ka yi, sai Allah ya baka riɓi sama da miliyan saboda su. Fa ammal yatima wala taqhar, ayar Allah ce, Ubangiji ne ya faɗa. Kuma maraya ka taimaka masa, Annabi ya ce haka zai shiga aljanna. Haka ya ce zai shiga, ka faɗa da ka faɗa za ku shiga. In je ka ɗauki maraya makwabcinka kana tallafa masa, ko ka tafi wani gurin ka neme shi ka taimaka mai, haka za ku shiga aljanna. To me za ka yi da abin, Hajiya? What are you going to do with it? What are you going to benefit from it? Ga faɗar Allah, ga ta Annabi, amma an mai da ita kaman chocolate. A ba da ₦5 a siya a cinye a yadda takardar za su.
Allah ya sa mu dace.
Yanzu abin da za mu yi shine, ina da na 2 weeks, na samu wata foundation daga Turai. Mun yi recording da su. Recording nake saboda na rasa wanda zai sponsorin program din in rinka yin sa live. Na fi son yi program live saboda a samu phone in. Kin ga a ɗauki nauyin shirin mu rinka yin sa live duk duniya, sanda muke yi sannan ake ji, a ɗaɗɗaga waya mai communicating da mutane. An rasa mutum da zai ɗauki nauyin program ɗin a yi kullum, sai na faɗa a shirin. A ɗauka ma na rasa, hajiya. Gari kaman Kano, ƙasar musulunci, ƙasar masu kuɗi, ƙasar 'yan siyasa, ƙasar masu da karuwanci ake bazawa. Ki sa mata su kwalliya, suna gantsare gantsare, suna saka komai artificial. Hajiya, da kin ga rinka gosulo kullum, kowa zai zo ina Amina Dogarai ake nema. Saboda me? Za ta fitar da 'yan mata falla falla, sun yi bleaching, suna shaye shaye, sun sassaka abubuwa, taragon tafiya jahannama.
Haka ne.
Amma saboda abin da ya shafi maraya ne, daidai sun cire fairly use, kin ga irin su. Su ma wai masu imani ne fa suke kawo fairly use. Da baki kawai zaka gaya musu, zaka dake su ne?
Babu.
Zaka ɗauki doki ka kai shi bakin kogi.
Amma ba za ka tilasta shi.
Bacanise ne fa mai fitsari a tsaye mara imani shi ya ba da wannan karin magana, duk duniya ake yawo da ita, kuma is very true. Baka isa ka ce dole sai ya sha ba. Bakin ka ka zo ka faɗa a media. Kai publicizing, kowa ya ji. Kai rubuce rubuce ka ɗora. Wanda ya ɗauka matsalarsa ce, in bai ɗauka ba kai dai ka sauke. Shine mafi ƙarancin imani.
Hakika, of course.
Shine mafi ƙarancin imanin da za yi. In na gama na kan ce to a yafan mace ce ni kuma miskiniya. Bai zama lallai abin da na faɗa daidai ba ne, amma abin da na faɗa daidai ɗin, Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki. Wanda na yi domin su, Allah ya sa su ji. Idan kuma inda na kuskure ne, dama ni gajiyayya ce, amma human being kuma as a old lady, a yi haƙuri.
Marayu, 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 don Allah a taimaka wa marayu na ƙasassu, tsofaffi har zawarawa, ‘yan yara marasa galihu mu duba. Hajiya Nana Yarima Rabbi ya sakawa, aikin da kika yi Rabbi zai yi karɓawa. Baya goya marayin nan Mutunci Foundation kenan. Hajiya Nana Yarima sannu, na kasassu sun yaba halinki.
Baya goya marayin nan Mutunci Foundation kenan. Hajiya Nana Yarima sannu, nakasassu sun yaba halinki.
Bismil ilahi mai Wa Allah a farko min yi sakawa, kai ne kayo umma da abba, kira gare ka zam amsawa. Ka tsare ni dukkanin sharrin aduwa a kai na su fashewa. Waƙar marayu zan rera, Allah ka banda.